وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wannan lokutan da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi ibadunmu da sauransu. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya abubuwan da ake tunatar da juna ya ba mu ikon yin aiki da shi. Kuma Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimta abubuwan da ake tunatar da mu da kuma aiki da su kamar yadda muka faɗa. Ɗan uwa masu albarka, kamar yadda muke bayani akan wa'annan darussan da muke magana akan sanin ibada a sauƙaƙe, wanda muna magana ne akan nau'uka na ibada wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana su. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana su, kuma wajibi ne tunda an farlanta mana su mu san hukuncinsu. Duk abin da muke mu san to cin wannan abin da muke ya addini ya tsara, me hukumce hukumce wannan abin da suke da alaƙa da wannan ibada. Wanda mun fara alhamdulillahi tun bayanin yadda ake tsalki, kafin haka ma ruwan da ake tsalki da su, da kuma yadda ake yin arwalla, da kuma farillan arwalla da sunnonin arwalla, da abubuwan da suke karya arwalla, da abubuwan da aka so idan za ka yi su dole ne, wajibi ne, farilla ne sai ka yi arwalla. Ina ga kusan haka nan muka tsayar da karatun namu yau. Idan Allah ya da, kamar yadda malamin ya yi mana bayani, za mu yi magana akan abubuwan da aka fi so idan za ka yi su ka yi arwalla. Idan ba ka yi arwalla ba wanda zai ce ka yi laifi, amma an fi so lokacin da za ka yi su ka yi arwalla. Kenan bawan Allah, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka falala, ka gane cewa wa'annan abubuwan a cikin arwalla ashe sunansu farillai, sannan kuma wa'annan abubuwa su kuma ashe sunansu sunnoni, sannan waɗanga abubuwa ashe suke bata arwalla, waɗanga abubuwa kuma ashe idan zan yi su dole sai na yi arwalla. To yanzu malam zai mana bayani akan abubuwan da idan za ka yi su an fi so ka yi arwalla ne. Kenan haka ya kamata musulmi ya zama to rayuwarsa gaba ɗaya. Duk wani abin da kake a cikin addinin nan na ibada da sauransu ka san hukuncin shi. Meye idan za ka yi su dole ne ka yi arwalla? Meye idan za ka yi su an fi so ka yi arwalla? Meye abubuwan da ke kare arwallanka? Meye abubuwan da farillai ne a cikin arwalla? Abubuwan da sunnoni ne a cikin arwalla? Kenan wannan abubuwan zai sa mutum in dai ka san wa'annan abubuwa sai ka ga karan kanka ka zamanto malamin kanka. Dukkanin wani abu saɓani wanda ya shafi wani matsala ta wannan abin da ya shafi arwalla ka sani. Amma me yake sa yanzu zaka samu tambayoyi sun yawa birjik, wasu tambayoyi ma da za a yi da ya kamata a ce tun lokacin da muke koyon karatun alifin ba'un mun iya su, amma sai ga mutum ya yi tambaya da sai ka ji nauyi, ya za a yi wani bai sani ba. Amma duk da haka wanda zai yi tambaya abin da bai sani ba ya fi wanda can ya ɗora ma kansa rawanin girman kai da kunya ba zai yi tambaya don kar a ce shi bai sani ba. Kenan shi wanda ya yi tambaya dai duk yadda aka yi tun da shi ya tambaya don ya san addininsa, to ya fi wanda shi ba zai yi ba. Domin babu abin da ke hana mutum ya ƙaru ko ya sani ko ya gusar da jahilci a kansa sai girman kai da kunya. Za ka samu wani girman kai ke da shi, zai ke ni zan ce in tambaye kaza, shi waye shi da za a tambaye shi matsayina na kaza. Wani kuma sai ga ce a wallahi akwai kunya a ce ni in nan ban san kaza ba, kawai zai zama ya zama cikin jahilcinsa. To wannan shi ma yana cikin haɗari. Kenan duk wanda ya fi su shine wanda ya zamanto yana tambaya abin da bai sani ba. Dangane da haka, kamar yadda malai ya ce mana, abubuwa na farko, abu na farko irin da aka so idan za ka yi arwalla, idan za ka yi su ka yi arwalla, shine ambaton Allah, zikirin Allah. Ma idan za ka zauna ka yi arwa, za ka ambaci Allah, ka zauni kana zikiri ko kana karanta alkur'ani a cikin kai. Tunda mun ce ɗaukar alkur'ani da hannunka wannan dole ne, wajibi ne sai ka arwalla.
Domin Allah subhanahu wataala ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamassu al-Qur'an illa tahir. Babu wanda ya halitta ya shafi alqur'ani sai wanda yake da tsarki. Kenan yanzu mutum ne ya so ya zamna ya yi muraja'a ko ya karatu alqur'ani aka, to an fi so ka yi arwalla kafin ka fara wannan karatu na alqur'ani. Saboda haka kuma an fi so, daga cikin wuraren da aka fi so mutum ya yi arwalla shine idan za ka yi kowace sallah. Me yake nufi da wannan? Mutum ne lokacin sallah ya zo, dama yana da arwallansa. To an fi so idan za ka yi sallan kuma ka ƙara jaddada, ka ƙara yin wata arwalla akan wannan arwalla. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake gaya mana cewa a cikin hadisan da suka zo ake cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u inda kulli salatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin arwalla ne duk lokacin da sallah ya zo. Kenan sawa'un yana da arwalla ne bai da arwalla, in dai lokacin sallah ya shigo manzo Allah sai ya yi arwalla sannan ya yi sallah. Kenan yana da kyau ko kana da arwalla, an fi so idan lokacin sallah ya zo za ka yi sallah ka jaddada arwalla, ka ƙara yin wata arwalla. Wannan an fi so. Amma idan baka da arwalla wannan ba a ma magana. Idan baka da arwalla wannan tilas ne, dole ne ka yi arwalla. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai karɓi sallan ɗayan ku ba inda yayi hadasi bai da arwalla, sai ya arwalla. Allah ba zai ma karɓa ne ba. Kai bala ko maluman da suka ce in dai mutum yayi sallah da gangan bai da arwalla zai fita cikin musulunci, zai kafirta, domin babu izgili da raini da kuma rashin girmama da yafi wannan da bawa zai yi ga ubangijinsa. Ka san baka da arwalla kuma ka dage ka zo ka ce za ka yi sallah a haka. Saboda haka an fi so idan za ka yi sallah ko da kana da arwalla, an fi so ka maimaita arwalla kamar yadda malam ya ce mana. Saboda haka daga cikin abubuwan da aka fi so mutum ya maimaita arwalla kuma shine malam yake kuma an fi so mutum ya maimaita arwalla idan zai zo ma iyalansa, kuma idan mutum zai zo ma iyalansa, mutum idan ya sadu da iyalansa kuma yana da niyyar zai dawo ma iyalansa, an fi so mutum ya maimaita arwalla, bi ma'ana mutum ya yi wata sabuwar arwalla kuma. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ata ahad, yake cewa idza ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'ud falyatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku ya zo ma iyalansa sannan yake da niyyar zai dawo ma iyalansa kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ya jaddada yin arwalla. Saboda haka wannan yana da kyau mutum ya zamanto yayi arwalla lokacin da yake so ya jaddada zo ma iyalansa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kuma idan zai yi barci yana yin arwalla. Kenan wannan an fi so idan za ka kwanta ka zamanto kaya arwalla kamar yadda kake arwalla yadda kake na sallah. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha take ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an yanama wa huwa junubun tawadda'a wudu'ahu lis-salat. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so yayi bacci yana da janaba, to an fi so yayi arwalla, yana arwalla kafin yayi kwana. Kenan kai ma bawan Allah idan kana da janaba sai kana son ka yi kwana, to an fi so ka yi arwalla kafin ka kwanta. Kenan wannan yana daga cikin wuraren da ake so mutum ya yi arwalla. Daga cikin wuraren da ake so mutum ya yi arwalla kuma shine lokacin da mutum zai yi wanka na wajibi. An fi so lokacin da za ka yi wanka na wajibi kafin ka fara wankan ka yi arwalla. Amma da za ka yi wanka ba tare da ka yi arwalla ba, wankan ka na nan, wankan ka kuma ta yi, ba wanda zai ke wankan ka bai yi ba. Amma an fi so kafin ka yi wanka ka yi arwalla a wannan lokacin. Daga cikin wuraren da ake so mutum ya arwalla kuma shine kamar da muka faɗa idan mutum zai yi bacci, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake idza ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salati thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wani daga cikin sahabbansa, yana umarni cewa idan ka zo makwanciyarka kana son ka kwanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to sai ka yi arwalla kafin ka kwanta. Sannan idan ka zo kwana kuma sai ka kwanta a gefenka na dama, a hannunka na dama. Kenan wannan yana nuna mana falalan yin arwalla idan mutum zai kwanta. Akwai hadisan suka tabbata cewa mutum idan ya yi arwalla ya kwanta, mutum ya rasu a wannan daren, to mutum zai zamanto ɗaya daga cikin 'ya'yan aljanna. To da kuwa wannan duk falala ne na arwalla. Kenan a taƙaice 'yan uwa musulmi, bayan mun ji farillai da sunnoni da kuma abubuwan da aka fi so mutum ya yi idan zai yi su yi arwalla, da kuma abubuwan da ke ɓata arwalla, da kuma abubuwan da in za ka yi su dole sai ka yi arwalla. Kenan wannan taƙaice su ne lamuran da suka shafi arwalla. Kenan daga yau mun san idan Allah sware da in dai muna biye-biye da Biyan karatun da ake mana da tunatar da muke ma juna, to in dai ka bi wannan karatuka za ka san meye farillan arwalla a taƙaice da sunnonin arwalla a taƙaice, da kuma abubuwan da idan ka yi su za su karya maka arwalla, ko an fi so ka yi su lokacin da an fi so ka yi arwalla lokacin da za ka yi, da kuma abubuwan da suka zamanto wajibi a kanka lokacin da za ka yi su dole sai ka yi arwalla. Malam ya fara mana bayani dangane da hukumce-hukumcen da suka shafi duka yanzu har tsalki ne. Har yanzu ba mu fara yin bayani yadda Malam ya tsara, bai fara yin bayani akan abubuwan da suka shafi sallah. Daga cikin lamuran da suka shafi tsalki shine akwai shafa akan huffi. Me ake nihi da huffi? Huffi shine wasu takalma ne wanda suka kasance mutanen da suna sanya su, wanda ake yin su da fata. To abubuwan da ke kama da huffi yanzu na zamanin ga da muke ciki shine safa ko mu sai shushet, su ne suka yi kama da huffi yanzu nan. To safa ya halitta mutum idan ya sanya su, ya cika sharuɗan sanya su, to ya yi shafa a kan shi duk lokacin da ya zo ya arwalla, to ya halitta ka shafa a kai. Amma ko da yaushe za ka yi shafa a kan shi, ko yaushe za ka yi shafa a kan shi, ko miye sharuɗan da za su sa su halitta maka ka yi shafa a kansu, idan Allah su da za mu yi wannan bayanai a kai. Saboda haka shafa akan fuffi dai mafi yawancin maluma sun tafi akan cewa, ko mu ce mafi maluma duka sun yi ijma'i akan cewa shafa akan huffi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un mutum ya zamanto matafiyi ne ko wanda ya zamanto yana zamne a gida, kenan ya halitta mutum ya yi shafa a huffi. To kenan shafa akan wannan huffin, bayan mun san meye huffin, shine muka ce safa ko mu ce wasu takalma ne da ake yi da fata wanda mutum yake sanya su yana rufe idanuwan sawunsa. Kenan idan an sa wasu takalma ko da aka yi da fata ba sa riƙe, ba sa rufe wannan idanuwa nasu, idanun sawunsa, kafafuwansa inda yake wankewa, ko wa'annan ƙasusuwa guda biyu da ke ƙasan diga-digan kafan mutum, in dai bai rufe su ba, to ko da takalma ne da aka yi da fata ko da safa ne, bai halitta ka yi shafa a kansu ba. Wanda za mu yi bayani akan sharuɗan shi, wanda malai ce mana sharaɗi na farko wanda zai sa ka yi shafa akan huffi shine kafin ka sanya wannan safa ko shushet, kafin ka sanya su ya zamanto dama ka yi arwalla. Kenan sai ka yi arwalla, bayan ka ƙare arwallanka lokacin sai ka ɗauko wannan huffin sai ka sa, ko lokacin ka ɗauko wannan safa sai ka sa. Kenan sharaɗi na farko kenan. Kenan sanya shi a jikinka ba ka iya sanya su dole sai ka yi arwalla. Da mutum ne ya sa safa ko ya sa shushet a kafafuwansa ko huffi, sai ya yi arwalla a samansu, bi ma'ana da ya zo arwalla dama ko da ya sanya su bai da arwalla, to in dai ya dawo zai wani arwalla dole sai ya fidda wannan safan sannan ya wanke kafafuwansa, tunda lokacin da ya sa su bai da arwalla. Saboda wani sahabi da ake cewa Mughira yake cewa kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa ahawaitu li anzi'a khuffaihi fa qala da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahirataini famasaha alaihima. Yace na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan tafiya, sai manzo Allah ya tsaya a lokacin sallah ya kai, manzo Allah ya tsaya yana arwalla. To lokacin da ya kai wurin wanke kafafuwansa, manzo Allah yana sanye da takalma na hofi. Yake sai na sabko dan na fidda mishi takalma nan nashi dan ya samu daman wanke wannan kafafuwan. Sai manzo Allah yake da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Manzo Allah yake ka bar su wannan takalma, ba sai ka fidda su ba, tunda lokacin da na sanya su, na sanya su ina da arwalla. Sai yake fa masaha alaihima, sai manzo Allah kawai ya shafa akan shi. Kenan wannan na nuna mana cewa ba a shafa akan huffi ko safa sai ya zamanto ka wanke su, bi ma'ana sai ya zamanto kana da arwalla lokacin da ka sa su. Kenan shar'i na farko kenan. Sharɗi na biyu shine malai ya ce mana ya zamanto kuma wannan safan da zaka sa ko wannan shushetta da zaka sa ko wannan huffin da zaka sa ya rufe wurin wankewa na farilla na kafafuwanka, bi ma'ana ya rufe wa'annan ƙasusuwa guda biyu, idanuwan sawun kafafuwanka ya kai wannan wurin, ya rufe wannan wurin. Amma da za ka sa safa ko ka sa huffi bai liƙe wa'annan wuraren ba, bai halitta kai shafa a kai ba. Kenan yana daga cikin sharuɗa ya zamanto ya rufe wurin wankewa. Idan an ce a wanke kafa a wurin farilla, to daidai wurin da aka ce a wanke na ya zamanto safan ya rufe wurin, lokacin zai halitta maka yin shafa a kai. Sharɗi na uku shine ya zamanto wannan safan ko huffin da ka sa ya zamanto halal ne. Huffin ya zamanto halal ne ka sayi wannan huffin ka sa, ba wai ka je ka yi satan su ne ka zo ka sa ba, ko ka je ka kwato su ga wasu ka zo ka sa ba, ko ka zalunci wasu da wannan ka zo ka sa ba.
In dai zalunta ka yi, ko haramun ne ka karɓo ka zo ka sa, ko ka zamanto ka ƙwace su ne, ko wani abun da ka yi ka sa wanda wannan abun bai halitta ba, to wannan huffin bai halitta kai shafa a kansu ba. Kenan bayan ka sanya su kana da tsalki, sun rufe wuraren wankewa na farilla, sannan kuma ya zamanto kuma wa'annan huffin halal ne, ba haramun ba ne, ba ka samo su ta hanyar haramun ba, ka samo su ta hanyar halal ne. Sharaɗi na huɗu shine malik ya zamanto shi karan kansa huffin yana da tsalki, ba najasa ba ne. Huffi ne za a yi wa ka samo shi da kuɗinka ta halal, baka sato su ba, halal ne kuɗin da ka saye su da su. Sai dai matsalar da ke da kai, wannan huffin fatan jaki aka yi shi da shi, wannan huffin fatan alade aka yi wannan huffin da shi, wannan huffi an yi shi da wani abu wanda wannan abun najasa ne. To wannan koda da ka saye shi halal, ko da ka yi arwalla sannan ka sanya su, ko da sun rufe wa'annan idanuwa na sawu na ƙafafuwanka, to bai halitta kai shafa a kan shi. Saboda me? Saboda asalin huffin karan kanshi ma najasa ne, ba abu ne mai tsarki ba. Kenan bayan ya kasance halal ka siye shi da shi, ya zamanto shi karan kanshi huffin ba najasa ba ne, ba yi shi da wani hatan wani abun da ya zamanto haramun, ko wani madda wanda ya zamanto wannan abun najasa ne, wannan abun ba mai tsarki ba ne. Sharaɗi na biyar, mala ya ce shine zamanto wannan huffin za ka yi shafa a kan shi daidai lokacin da aka tsayar maka akan cewa ya halitta kai shafa a kai. Kenan daga nan za mu fahimci cewa a kenan idan mutum ya sa huffi, ashe ba wai da ka sa huffi za ka yi ta shafa a kan shi ne kwanukan da ka ga dama ba, ba za ka taɓa hidda shi ba kwata-kwata. To addinin musulunci ya ƙayyada, ya sanya lokutan da idan mutum ya sanya wannan huffin, ya ƙayyada maka lokacin da za ka yi kana shafa a kai. Wanda yake matafiyi ne akwai lokacin da yake shafa a kai, wanda yake kuma mazauni ne akwai lokacin da yake shafa a kan shi. To wanda yake ba matafiyi, idan mutum ya zamanto yana zaunan gida ne, ba matafiyi ba ne, baya cikin balaguro, to ya halitta ka sanya huffi. Idan ka sanya huffi, ka yi shafa a kan shi awa 24, awa 24, bi ma'ana ini ɗaya kenan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake gaya mana cikin hadisin da Ali radiyallahu anhu yake cewa ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata ayyamin wa layalihinna lil musafir wa yawman wa layla lil muqim. Manzo Allah ya sanya shafan huffi ga wanda yake matafiyi, yana da dama ya yi shafa akan huffi kwana 3, yini 3. Haka kuma wanda ya zamanto mazaunin gida ne, an bashi ini ɗaya, bi ma'ana awa 24. Wanda yake matafiyi ne yana da awa 72, awa 72 an halitta masa ya shafa akan hufi. To wani lokaci ne za ka fara shafa akan hufi? Ko wani lokaci ne za a ce a'a, wannan lokacin da ya yi, to da wannan lokacin za ka fara ƙilga awa 24 ko awa 72 idan matafiyi ne, kwana 3 kenan. Ko wani lokaci za ka fara ƙilga wannan kwana ɗaya? Duk da cewa malama sun yi saɓani a kai, amma fiyanci malama sun ta akan cewa lokacin da ya halitta zai fara ƙilga wannan awowin shine bayan ka yi shafa na farko. Daga wannan shafa na farko za ka fara ƙilga awa 24 ko awa 72 idan kana matafiyi. Misali, mutum ne ya yi arwalla sallah a zuhur ƙarhe 12 ko ƙarhe 1 ko ƙarhe 2. Da ka yi arwalla na azuhur, bayan ka ƙare arwalla ƙarfe 1 na rana, sai ka ɗauki huffi kasa bayan ka ƙare arwalla, ko ka ɗauki safa kasa a ƙafafunka ƙarfe 1 kasa safan. To daga wanga ƙarfe 1 za ka fara ƙilgawa. Kowane lokaci za ka fara ƙilga? Shine malama suka ce a ba wannan lokacin za ka fara ƙilga. To wani lokaci za ka fara ƙilga? Da ka sanya shi ƙarfe 1, ka zamanto kafin la'asar sai arwallar ka ta kare. To da aka zo sallar la'asar, sai yanzu kana son ka yi arwalla. Yanzu da ka zo yin arwalla, da ka zo maimakon ka hidda wa'annan safan da ka sa ko wannan hufin da ka sa, sai ka yi shafa a kan shi, tun da dama can harkon sa wanda ka yi ka sanya su bayan kana da tsalki. To wannan shafan da ka yi ƙarfe 4 na la'asar, to daga wannan shafan farkon za ka fara ƙilga awa 24. Daga wannan shafan farkon da ka yi na ƙarfe 4 za ka fara ƙilga awa 72, kwana 3 kenan idan kana matafiyi ne. Kenan wannan shine lokacin da za ka fara ƙilgawa. Lokacin da za ka fara ƙilga shine Lokacin da ka fara shafa akan huffin. Mutum ne ka yi tsalki ka sa huffi, ba za ka kilga wannan lokacin ba. Daga lokacin da ka fara shafawa akan wannan safan naka ko shushet ko huffinka, to daga wannan lokacin za ka fara kilga awa 24 idan kana mazauni, ko awa 72 idan kana matafiyi. Wannan shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kayyada mana akan lokacin da ya halitta kai shafa akan huffi. Yanzu za mu yi magana ya ake wani shafa akan huffin nan. Wai idan an zo shafa akan huffi, za mu kama duk safan ne mu yi ta shafa da hannu muna murza, ko ya ake yi? Addinin Musulunci ya koyar da mu yadda ake shafa kai, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Shine wani sahabi yake cewa ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala khuffaini ala zahirihima. Yake na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa akan wa'annan khuffin nasa guda biyu, a saman su yake shafa, baya shafan ƙasan kafafuwan shi. Kenan daga nan za mu gane cewa idan za mu yi shafa akan huffi, saman kafafuwan nan ne kawai za mu shafa. Sama kawai za ka jiƙa hannayenka ka shafa saman kafafuwanka, shikenan. Ba ka ce sai ka shafa sama ka shafa ƙasa. Domin Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa law kana ad-dinu bir ra'yi lakana asfala al-khuffi aula bil mashi min a'lahu, wa laqad ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yamsahu ala zahiri khuffihi. Ali radiyallahu anhu yake cewa da a ce addini ra'ayi ne, da duk wanda ya ga dama ya zo ya sanya bakinsa ciki, duk wanda ya ga dama ya ba da ra'ayinsa, duk wanda ya ga dama da ya ce inda ana lura da cewa wai me ya kamata a shafa, yake da sai a ce ai ƙasan kofi ya kamata a shafa, tunda can ƙasan kake takawa. Kenan idan ka zo arwala sai a ce ka sa ruwa ka shafe, kamar ka shafe ɗauɗan da ke wurin. Yake amma ina, addini ba ra'ayi ba ne, addini ba duk abin da ka ga dama za ka zo ka faɗa ka ce wai a yi aiki da shi ba. Yake abin da ya kamata a shafa, yake shine sama da yake, domin na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa khuffinsa saman khuffi, bai shafa ƙasan khuffinsa ba. Kenan wannan shi ke nuna mana cewa addini muna ɗaukar sa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai abubuwan da muka so a ranmu ba, ko da muka ga cewa ai hakan in yayi, hakan in yayi ko ya kamata. Babu wanda ya fi manzon Allah sani haka ya kamata, amma manzon Allah bai yi ba. Saboda haka abin da ya kamata kenan yadda ake shafan khuffi shine zaka shafe saman khuffinka, ba a ce ka ɗebo ruwa ka yi ta shafa ko ka kwarara ruwa kana shafa. So ɗaya da ka jiƙa hannayenka kawai sai ka shafa ƙafafunka guda biyu, da dama da hagu. Daman ka shafa ƙafarka ta dama, hagu ka shafa ƙafarka da hagu. Daga shi kenan ka ƙare arwallah, sai dai ka yi ashhadu an la ilaha illallah yadda ake bayan an ƙare arwallah. To wannan shine abubuwan da suka shafi huffi, sharuɗan sanya huffi da kuma lokacin da aka ba da wurin sanya huffi da yadda ake shafa akan huffi. Yanzu abubuwan da suka mana saura shine dan mu karkare maudu'in huffi, shine abubuwan da suke ɓata shafa akan huffi. Kenan mun san cewa arwalla akwai abubuwan da ke ɓata arwalla. To shafa akan huffi, to me ke ɓata shafa akan huffi? Wanda wannan abin da ya same ka za a ce to bai halitta ka shafa akan huffin ka kuma, sai dai ka hidda su ka yi arwalla ka wanke ƙafafuwanka sannan ka maida su. To wanda idan Allah ya sware da a cikin darasinmu da zai zo gaba za mu yi ƙoƙari mu bayani akai, tunda yanzu ana nuna mana lokacin mu yayi, za mu dakata a nan. Idan Allah ya sware da muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai Allah ya ba mu ladan shi, ya ba mu ikon yin aiki da su. Kurakuran da muka yi da mu da ku baki ɗaya da wanda muke ko da yaushe, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. A nan za mu dakata sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.